SKA TV1 tashar addini.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 5 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 6 ga watan 4 miladiya ta 2022, a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Hajji, wanda ba mu gushe ba a tafsirin aya ta 5 insha Allah. Kafin mu shiga, akwai ansa tambayoyi. Wannan yana tambaya ne akan noma, halaccin yin noma a tsohuwar makabarta da ba a jima da daina amfani da ita ba. Mamata suna da haƙƙi kamar yadda masu rai suke da shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa karya ƙashin matacce ko mamaci daidai yake da karya shi yana da rai. Sauraka dukkan makabartar da take, wato mamatan da ke ciki ba su kai wani lokacin da za a iya cewa wannan a da can ana labarin makabarta ba ce, irin kawai labari ne, a'a, tana nan a makabartarta. To baya halatta wasu su je suna tona kaburbura, suna kakkarya kasusuwan mamata. Ila a cikinsu akwai waliyan Allah, bayan Allah. Mutum ya jawo wa kansa bala'i don neman abin duniya. Saboda haka baya halatta. Inda ake maganar, malamai suna maganar makabartar da aka shekara 40 ba a binne wani abu a cikinta ba, to ita ce idan har ya zanto ta disa shi, to akan ce akan iya amfani da ita wajen wani abu, ko a sake mai da ita ta koma makabarta, ko a yi gini ko wani abu. Amma idan dai har ana wucewa ana ganin kaburbura a ciki, to baya halatta wasu su je suna sharewa, suna yin noma a ciki, domin wannan zai haifar da cin zarafin matattu, wanda kuma suna da haƙƙi kamar yadda masu rai suke da shi. A wannan yana tambaya ko yana neman ƙarin bayani game da aya da ta aya, ya ce aya ta 9 ta cikin Suratul Juma'a, da kuma hadisin da ya ce, kuma da maganar da ta zo cewa wanda ya zo masallacin Juma'a bayan liman ya shiga, to ana rage masa lada. Yana tambaya ne game da faɗin Allah subhanahu wata'ala: ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allah ce, ya ku waɗanda suka yi imani, idan aka kirawo sallah a ranar Juma'a, to ku yi maza zuwa ga sallar Juma'a, ku bar cinikayya. Wannan shi yafi muku alkhairi idan kun kasance kun san hakan. Bai bayyana menene shubharsa ba, me yasa yake son ƙarin bayani, me kuma yasa ya ambaci maganar zuwa bayan liman ya hau minbari. Babu shakka akwai hadisin da yake nuna falalar zuwa Juma'a da wuri, wanda zai je da wurwuri a sa'ar farko, annabi ya ce kamar yayi wato sadaka ne da raƙumi. Wanda zai je a sa'a ta biyu kamar yayi da sa, wanda zai je a sa'a ta uku kamar yayi da rago, Wanda zai je a sa'a ta huɗu kamar yayi sadaka da kaza. Wanda zai je a sa'a ta biyar kamar yayi sadaka da ƙwan kaza. Wato kun ga ladan yana raguwa gwargwadon yadda kai ka gaggauta zuwa. Wanda ya gaggauta zuwa ladansa ya fi yawa har zuwa na ƙarshe. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to idan liman ya hau minbari, mala'iku kafin ya hau minbari suna rubuta sunayen dukkan wani wanda ya shigo masallaci. Da zarar liman ya hau minbari ya fara huɗuba, sai su tattara abin rubutunsu su zauna sauraron huɗuba. To wataƙila wannan hadisin yake nufi cewa ana rage masa ladansa. Ba inda aka ce ana rage lada, ba a ce ana rage lada ba. Abinda aka yi magana shine fifikon ladan. Wanda ya zo da wuri ladansa ya fi, kuma haka dukkan ayyukan alkhairi akan so ka gaggauta zuwa wajen aikin alkhairi. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum, Allah ya ce ku yi gaggawa, sabiqu ila magfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa, ku yi tsere. Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun, wa firru ila Allah. Haka duk wani aikin alkhairi ana son ka fita a guje, ka wato ka yi tsere da wasu, ka riga su. So ba juma'a kaɗai ba, a koma menene. To waccan aya da take magana, yana so ya ce waccan aya ai ta nuna cewa sai an kira sallah ne, kuma malamai sun ce kiran sallah na biyu. To don me za a ce mutum lalle yayi sauri ya je? To in ka fahimci dai Alqur'ani guri da yawa ya nuna cewa ana son kai gaggawa duk cikin aikin alkhairi. Sannan abu na biyu, ita ayar maganar da take yi shine ana so a nuna maka a daidai wannan lokacin ko me kake yi da ya shafi sha'anin duniya ya haramta gare ka in ba larura ce da kai ba. Shi yasa aka ce wa zarul bai. Haka ana gaya maka cinikayya, kasuwanci ya haramta a daidai lokacin. Saboda wajibi ne ka tattara duk abin da kake ka tafi masallaci. Idan ma'aikaci ne kai, ka rufe abin nan ofisinka ka tafi masallaci. Idan ɗan kasuwa ne, ka bar kasuwanci ka tafi masallaci. Wannan shine abin da ayat take nunawa, tana nuna maka haramcin yin ciniki a daidai wannan lokacin, amma ba wai ana nuna maka cewa sai a daidai lokacin ne zaka tafi masallaci ba. Don haka wani hadisi da zai zo ya nuna kai sauri, ka nemi sa shakka a cikinsa. Wataƙila wani ɗan ƙalaƙato ne yake so ya soke hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yake cewa to gashi hadisi ya ce a yi gaggawa, Alƙur'ani kuma cewa sai an kira sallah. Shi kuma Alƙur'ani yana maganar bayanin haramta wa mutum ciniki a daidai lokacin. Wannan kuma yana tambaya cewa mahaifinsu ya rasu, kafin ya rasu ce duk wanda zai yi aure, suna da fili mai girma, wato babban fili, duk wanda zai aure cikin 'ya'yansa sai ya nuna masa ya ce to ya shaci guri ya yi gini. To haka nan har Allah ya masa rasuwa, kuma a ciki akwai waɗanda yaran ba su yi aure ba, akwai waɗanda kuma mata ne. To shine suke son su san ya lamarin yake. Idan yana ba su ne a matsayin kyauta, wato lokacin da mutum ya yi aure yana buƙatar gurin da zai zauna, sai ya ga cewa yana da filin da zai bashi ya yi gini ya zauna, sai ya masa kyautar wannan wuri, kyautar ta yi. Don haka wanda buƙatar sa ba ta zo ba har ya rasu, shikenan. Ba lalle ba ne da in yaronka yana da buƙata ka yi masa wani abu ya zama laifi, ko kuma ya zama dole kowa ma sai ka yi masa koda ko bai da buƙata. Ba haka ba ne. Idan yaro yana da buƙatar a biya masa kuɗin makaranta aka kashe masa, ya fita waje ya yi karatu, ba dole ba ne duk 'ya'yan da kake da su sai ka lissafa abin da ka kashe su ma ka ba su kamar wannan. Ko wani ba shi da lafiya a nema masa magani, ba lalle ba ne abin da ka kashe masa sai ka kashe ma wani. Gwargwadon buƙata, gwargwadon abin da za ka kashe wa yaronka. Abin da ba a so kawai ba siɗi ba saɗaɗa, kawai ka kira yaronka ka ba shi wani abu ka bar sauran. Amma idan da buƙata ta sa ka yi wannan, babu komai, wannan babu komai. Saboda haka idan buƙatar yanzu ya yi aure yana buƙatar gurin zama, sai ya ba shi fili ya ce to kai gini, in ya mallaka masa a sunan kyauta, shikenan kyautar ta yi. In kuma bai Ba kyauta ya bashi ba, ya bashi ne da niyyar ko daga baya biya shi, wanda wannan yana buƙatar da zanto akwai dai wata ƙarina da take nuna haka. Galibi duk wanda zai ba da filinsa, uba ya ba ɗa fili kuma ya ce gashi ka gina, to ba a cewa aro ya bashi. Da ya za a yi bashi aron abin da in an ara rushe ginin zai ya dawo masa da shi ko me zai ba a cewa kuma sayar masa yi, tunda ba yi maganar ciniki ba. A bisa urfi dai irin wannan kyauta ce. Saboda haka abin da ya saura kuma bayan rasuwarsa sai ya shiga gado, amma ba za a ce su waɗannan da aka ba wa kyautar waɗannan filaye ba sai sun biya, sai dai idan shi ya yi nassin cewa ba kyauta na baku ba, na baku ne akan idan kun samu hali ku biya, to wannan kuma bayan rasuwarsa sai su biya a haɗa da kayan gado. Wannan yana tambaya ne akan cewa wani wanda ba musulmi ba a kudu ya gina wani masallaci da niyyar ba da haya, wato duk wanda zai yi sallah sai ya biya sannan ya shiga yi sallah. Ya tanadi duk wani abin da masallaci zai buƙata, ya tanadi buta da ruwa da wurin kama ruwa da dardumar sallah da sauransu. Saboda haka idan ka zo za ka yi sallah to sai ka biya shi kuɗi ka shiga ka yi sallah. Kuma ma idan ka ce ba za ka shiga masallacin ka yi sallah ba, su kuma 'yan wurin, tunda da alama yadda shi mai tambaya yake nunawa yankin duk ba musulmi ba ne, don haka ba su bakka ka yi musu sallah a ko'ina ba, sai su ce ga masallaci can je ka kai. Shi kuma in ya je ka ce to kawo kuɗi. To shi da yake tambayar halaccin yin sallah a nan, ya halatta duk ka shiga ka biya ka yi sallah, ba za ka zauna ka ce ba zan yi sallah ba saboda biya zan yi. Shi kuma wannan ba sunan shi masallaci ba, ya dai ware wani guri ne yana karɓar kuɗi ana yin sallah a ciki, amma ba masallaci a ce ana ko da wani irin gini ya yi masa ba shi ne masallaci ba. Saboda haka ya hana mutane yin sallah ne sai an biya shi. Ra'aita alladhi yanha abdan idza salla. Saboda haka yana ƙarƙashin wannan bayan kafircinsa kuma gashi yana hana sallah sai an biya. Amma kai musulmi inda har kana da kuɗin da zaka biya, baya halatta ka bar sallah saboda ba ka son ka biya, ka ce ka rama. A'a, sai ka je ka bashi kai sallar har Allah subhanahu wataala ya kawo wani fatahi, Allah ya kawo wani mai kuɗi ya sai masallacin, yadda Sayyidina Uthman ya yi da Bi'ir Ruma, ana zuwa ana biya a ibi ruwa a Madina, da ya zo ya sai ya ce to kowa ya zo ya iba kyauta. A haka haka wata rana sai kaga Allah ya kawo wani ya ce to kai wai nawa ne wanda masallacin naka duka? Ya yi masa kuɗi a biya shi, ya ce to kowa ya zo ya sallah kyauta. Daga lokacin ya zama masallaci. Wannan kuma tambaya yake akan kasuwanci, cewa ya ɗauki naira 100,000 ya ba ma wani akan zai juya duk wata, shi kuma ya ba shi 7,000. To ya ji an ce wannan kasuwanci ba kyau domin akwai cutarwa a ciki, saboda kasuwa wani lokaci a samu wani lokaci a rasa. To shine wai tambayarsa, idan kuma da yarjejeniya suka yi akan cewa zai ba shi 7,000 ko da an samu kasuwa da yawa, shi kuma zai haƙura ya ba da 7,000 ne ko ba a samu kasuwa ba, kuma suka yarda da wannan. Shi haramun ba magana ku yarda da haram. Aka ce abu haram ne dan kun yarda ku yi, wannan ba shi yake nuna halaccinsa ba. Yawanci masu harkar riba ai da yarda suke yi, wanda zai karɓi bashi da riba da wanda za a bawa duk da yardar juna suke yi, amma wannan ba zai halatta musu shi ba. Ce ai mun yarda mu yi, a'a, wannan caca ce. Yanzu ka je gurin yan caca masu harkar caca, ai kowa da yardarsa yake zuwa, ba wanda ake kamo shi da ƙarfi a ce sai ya caca, kowa da yarda yake zuwa. Amma wannan za ta halatta musu cacar da suke yi? Wannan ciniki irin wannan baya halatta. In za ka ba mutum kasuwanci kuɗi kasuwanci, sai dai ku yi rabo akan nisba, wato akan kaza cikin 100 na ribar da aka samu nawa ne, kai kuma na kaza naka ne. Saboda haka duk abin da aka samu sai a yi masa wannan kaso ɗin, ce ina da rabin abin da aka samu kana da rabi, ko ina da 2/3 kana da 1/3. Saboda haka duk abin da aka samu akan wannan kasan za a raba shi. An samu kaɗan, an samu da yawa, in an rasa kuma shikenan, in an yi asara shikenan, ta shafi duka. Wannan shine abin da musulunci ya halatta, amma ba Ba ka ce kana da wani fixed amount ba, kullum sai an kawo maka ko duk wata sai an baka kaza. Wannan haramun ne. Da yawa wanda suke shiga irin wannan kasuwancin, sama irin masu son banza. Saboda haka a ce za ka sa 200,000 duk wata, za a baka 40,000. In ka sa 400,000, 80,000 ko 100,000, to sai ga mutum ya ɗebi kuɗinsa ya zuba, ya kwanta a gida, wai ana ba shi 40,000 40,000 duk wata ko 80,000 80,000 duk wata. Ya ma daina kasuwanci, ya sayar da duk abinsa, ya zuba kuɗinsa a nan. Ƙarshe yan 419 ne su gudu da kuɗin, ya neme su ya rasa, kuma ya yana da na sani, yana kuka. Wannan baya halatta, haramun ne. Masu neman addu'a, muna musu addu'a Allah subhanahu wataala ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Akwai wani dan uwa da aka sace shi wai wata 9, har yanzu yana hannun yan garkuwa. Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da shi, Allah ya da shi cikin iyalansa lafiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم، ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
Allah subhanahu wata'ala ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, in kuntum fi raibin min al-ba'th, in kun kasance cikin kokonto game da tashi bayan mutuwa, fa inna khalaqnakum, to lalle mu muka halicce ku, min turabin, daga turbaya, thumma min nutfatin, sannan daga gudan mani, thumma min alaqatin, sannan daga gudan jini, thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa, sannan daga gudan tsoka mai halitta cikakkiya da wacce wa ghairi mukhallaqa, da wacce ba mai cikakkiyar halitta ba. Linubayyana lakum, domin mu bayyana muku ikon mu. Wa nuqirru fil arhami ma nasha, muna tabbatar da abin da muka ga dama a cikin mahaifa, ila ajalin musamma, har zuwa wani lokaci kayyadajje. Thumma nukhrijukum tifla, sannan mu fito da ku kuna jarirai. Thumma litablughu ashuddakum, sannan domin ku kai lokacin cikar ƙarfinku. Wa minkum man yutawaffa, daga cikinku akwai wanda ake karɓar ransa. Wa minkum man yuraddu ila arzalil umuri, daga cikinku akwai wanda ake mayar da shi zuwa ga mafi kaskantar rayuwa. Likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, domin ya kai yanayin da ba zai san komai ba bayan ada ya sani. Wa tara al-arda hamidatan, zaka ga ƙasa ƙeƙasasshiya. Fa idza anzalna 'alaiha al-ma'a, idan muka saukar mata da ruwa, ihtazzat, sai ta girgiza, warabat, ta kumbura, wa ambatat min kulli zawjin bahij, ta fitar daga kowane nau'in ‘ya'yan tsiro masu ban sha'awa.
Kamar yadda ajiya muka fara tafsirin wannan aya, Allah subhanahu wata'ala yana mayar da martani ga waɗanda suke jayayya game da cikar ƙudurarsa da cewa zai tashi mutane bayan mutuwa. Suna ganin cewa ta yaya Ubangiji subhanahu wata'ala bayan sun zama ƙasusuwa sun ratattake sun koma sun zama ƙasa, sannan ya tashe su ya dawo da su da ransu kuma ya musu hisabi, su ba su yadda ba, ko kuma wannan ba za ta taɓa yiwuwa ba. To shine Allah yake gaya musu, idan har kuna kokonto to ku duba asalin halitta kuma na asalin halitta ku ba ƙasar bace, yanzu kun zama ƙasa sai a kasa dawo da ku kuma. Asalin ku inna khalaqnakum min turabin fa inna khalaqnakum min turabin, ai daga ƙasa muka halicce ku. Kuna wato an halicce Annabi Adam wanda shine asalin dukkan wani ɗan adam a bayan ƙasa, an halicce shi daga ƙasa. Thumma min nutfatin, sannan daga baya Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya tsarin yaduwar halitta ta hanyar ɗigon maniyyi. Duk wanda ya zo duniya in banda Annabi Isa alayhi salam, bayan Annabi Adam da Hawwa da Annabi Isa, duk wanda zai zo duniya to zai zo ta ga wannan ne. Falyanzur al-insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq. Dan adam ya duba daga me aka halicce shi ne. An halicce shi ne min ma'in dafiq, daga ruwa wanda yake mai tunkudar juna. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Dan haka farkon ayoyi da suka sauka na Alqur'ani suka fara gaya wa dan adam cewa ga asalinka, asalinka daga wannan ɗigon maniyi ne zuwa ɗigon jini. Shine Ubangiji subhanahu wataala yake mayar musu da martani cewa su duba asalin su, duba asalin halittar su. Wani abu ne wanda ba komai ba, ma'in mahinin, ruwa ne wanda yake ba su ɗauke shi da wani daraja ba, wulakantacce, daga nan Allah ya halicce su. Thumma min alaqatin, sannan daga gudan jini. Wato bayan wannan ɗigon maniyi Allah subhanahu wataala yakan canza shi kuma ya koma alaka, ya koma gudan jini jajawur wanda zai zama ya ɗamfara da mahaifa kamar wata tsutsa. Thumma min mudghatin, sannan kuma daga tsoka. Mudgha ita ce yankin tsoka, gudar tsoka wacce take daidai da abin da mutum zai sa a bakin shi ya tauna ya haɗiye. Shi yasa kira ta mudgha, ay bi qadari ma yamdughu al-insan, gwargwadon abin da mutum zai yi loma da shi. Wato ya tsoka ce guda ɗaya, ‘yar ƙarama, ‘yar madaidaiciya. Daga nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicce ku. Wannan tsoka mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa, akwai wacce take mai cikakkiyar halitta da kuma wacce ba mai cikakkiyar halitta ba. To malamai sun yi saɓani wajen tafsirin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa, wato me ake nufi da mukhallaqa da kuma ghairu mukhallaqa. Da yawa daga cikin malamai magabata sun fassara mukhallaqa da cewa mai cikakkiyar halitta, wato wanda Allah subhanahu wataala zai cika halittarsa sannan kuma a haife shi da ransa. Wannan shine mukhallaqa. Ghairu mukhallaqa ita ce wanda halittar ba za ta cika ba a yi barinsa, halittar ba ta cika ba sai ya zanto an yi barinsa. To wannan shine abinda da yawa daga cikin malamai suka tafi akan sa wajen fassarar waɗannan kalmomi guda biyu. Wannan shine tafsirin Muhammad Ibn Jarir at-Tabari, Sheikhul Mufassirin. Haka ne shine tafsirin Al-Wahidi cikin littattafansa, kuma shi Al-Wahidi ma ya danganta wannan tafsiri ga mafiya yawancin malaman tafsiri, cewa ana nufin mukhallaqa wanda za a cika halittarsa a haife shi da cikakkiyar halitta, da kuma wanda za a yi barinsa. Haka nan shine abinda Al-Allamatu Sa'di a cikin tafsirinsa Taysirul Karim Ar-Rahman, shi ma wannan tafsirin yayi ma wannan ayar cewa al-mukhallaqa ana nufin al-musawwara khalqan tamman, wanda za a halicce ta da cikakkiyar halitta. Sannan wa anna ghayra al-mukhallaqa ta'ni as-saqt, ghayra mukhallaqa kuma ana nufin as-saqt, wato wanda za a yi barin sa. To shine Ibnu Jarir at-Tabari. Akwai riwaya daga Abdullahi dan Abbas wanda Ibnu Abi Hatim ya kawo a cikin tafsirinsa, yana cewa al-mukhallaqa Ma kana hayyan, wa ghairu mukhallaqa ma kana min saqtin. Ce mukhallaqa shine wanda aka haife shi da ransa, ghairu mukhallaqa ya ce shine wanda aka yi barin sa. Wannan kuma ce shine tafsirin Abu al-Aliya, shine tafsirin Mujahid da Ikrima da Amir sha'bi daga cikin tabi'ai. Duk maganganun su abin da suke faɗa kenan. To wanda yasa Ibn Jarir at-Tabari yake cewa wannan shine aulal aqwali bis sawab, ce magana da tafi kowace zama daidai, cewa al-mukhallaqa al-musawwaratu khalqan tamman, wacce aka samu cikakkiyar halittarta aka haife ta, wato wanda aka haife shi da cikakken halitta. Sannan ghayr mukhallaqa as-saqtu qabla tamami khalqihi, wato wanda aka yi barinsa kafin ya gama cikar halittarsa. Ce domin wannan sifa ce da Allah ya sifanta al-mudgha din. Ita mudgha din ita ce mukhallaqa, ita ce kuma ghairu mukhallaqa, domin daga nan ne cikar halitta, wato halitta takan gama cika daga tsoka. Duka komai na ɗan adam, na shape ɗin ɗan adam gaba ɗaya kan fito gaba ɗaya, fitar da ido da hannu da baki da hanci da duk wani wata gaba da wata kusurwa ta ɗan adam takan bayyana a cikin wannan tsoka. To wannan shine tafsirin da yawancin malamai suka yi. Alwahidi a tafsirinsa ya ƙarfafi wannan tafsirin da ruwayar da aka samu daga Abdullahi dan Mas'ud. Imam tabari ya fitar da ita bi sanadin sahih. Yake cewa Ibn Mas'ud yake cewa idza waqa'atin nutfatu fi rahim, idan dugon mani ya shiga cikin mahaifa, ba'atha Allahu azza wa jalla malakan, sai Allah ya aiko da wani mala'ika. Faqala, sai mala'ikan nan ya ce, ya rabbi, mukhallaqatan am ghayra mukhallaqa? Ya Ubangiji, mai cikakkiyar halitta ne wannan ko ba mai cikakkiyar halitta ba? Fa in qala ghayru mukhallaqa majjatha al arham. Yayin da Allah ya ce a'a, wannan ba mai cikakkiyar halitta ba ne, sai mahaifa ta ainihin burtso wannan abin ta fito da shi, shine bari. Wa in qala mukhallaqa, idan Allah ya ce a'a, mai cikakkiyar halitta ne, sai mala'ikan ya ce, ya rab, ma sifatu hadhihi an-nutfa? Menene sifar shi wannan digon maniyi? Wato a mutun ɗinsa ya zai zama, ya zai kasance? A zakarun am untha, namiji ne shi ko mace? Ma rizquha, ma ajaluha, ashaqiyun am sa'id? Me arzikinsa, me ajalinsa, dan wuta ko dan aljanna? Fa yuqalu lahu, sai a ce da mala'ikan nan, intaliq ila ummil kitabi, ka je ga lauhil mahfuz, inda Allah ya taskake kowane abu da zai wakana, daga ciki har da wannan abin haihuwar. Fastansikh minhu sifata hadhihi nutfa, ka je ka kwafo sifar wannan digon maniyin, a nan zaka ga ko menene shi. To wannan riwaya daga Abdullahi dan Mas'ud riwaya ce sahihiya zuwa gare shi, kuma magana ce da ta danganci gaibu, ba zai yiwu a faɗe ta da ra'ayi ba. Shi yasa wasu malamai suke cewa hukuncin irin wannan hukunci ne na marfu'i, wato daidai yake da ya dangana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ba zai yiwu ya faɗe shi da ra'ayi ba sai idan daga Annabi ya ci. Saboda haka a bisa wannan kauli, ma'anar mukhallaqa shine al-makhluqa, wacce aka yi niyyar halitta kuma aka halicce sa, aka gama halittarsa, aka wato busa masa rai. To aka busa masa rai, aka haife shi da ransa, to shine mukhallaqa. Ce wanda kuma aka yi barinsa ko ya fito ba rai, to wannan shine ghairu mukhallaqa, wanda ba a gama halittarsa ba, a gama busa masa rai ba. Wannan shine mafiya yawancin malamai magabata suka fassara ayar daga cikin tabi'ai da wasunsu. Al-Sheikh Muhammad Al-Amin Al-Shanqiti rahimahullahu ta'ala, shi yana ga wannan fassarar ba ita ce daidai ba. Shi yana ganin mukhallaqa ana nufin wanda yake ya samu cikar halittarsa duka, komai nashi na halittar ɗan adam ya samu cika. Ghairu mukhallaqa shine wanda halittar bata cika ba. Ma'anar bata cika ba, ko dai ya rasa ido, ko ya zo da wata tawaya a cikin halittarsa, ko ya zo ɗan gajere wada, irin dai wani abu wanda za a ce halittar bata cika ba kamar ta cikakken mutum.
Amma dukkaninsu an halicce su, dukkaninsu makhluqa ne, sai dai wannan ya zo da cikakkiyar halittarsa, wannan kuma ya zo da wani aibi, da wata nakasa, da wani tawaya. Shine bambanci. Yace domin ayar a cikinta akwai abin da yake nuna cewa waɗanda ake magana da su ana maganar halittar su ne, ana maganar halittar waɗannan mutane da suke inkari. Don Allah cewa ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum. Ya ku mutane, idan har kuna shakkar tashi bayan mutuwa, to mun halicce ku. Sai Allah ya ci gaba da faɗar irin halittar da ya musu. A ciki ya ce mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa, wato cikin ku akwai wanda mun yi wa masa halitta cikakkiya, akwai kuma wanda yana da tangarda halittarsa, kuma duk muka halicce ku. Saboda haka kaga ba bari ba dan cikin su akwai wanda yake bari, ana magana da bari a cikin su. Waɗanda ake magana dukkanin su suna ƙarƙashin khalaqnakum din ne. Saboda haka kamar Ubangiji subhanahu wataala ce khalaqnakum min turabin thumma khalaqnakum min nutfatin thumma khalaqnakum min mudghatin mukhallaqa thumma khalaqnakum min mudghatin ghayr mukhallaqa. Saboda haka dukkanin waɗanda aka ambata din ana maganar waɗanda aka halitta ne. Saboda haka kaga a ce ana maganar bari, kamar a ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, mun halicce ku, wato a cikin ku akwai waɗanda kowannen ku mun yi musu wannan halittar, sai kuma a faɗi wata halittar da babu ita. Kaga ba zai zama wannan kalmar khalaqnakum din ta tabbata ba. Sai yake cewa kuma idan wani ya ce ai a cikin ayar akwai abin da yake nuna cewa ana nufin bari, domin a can gaba Allah ya ce wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma, muna tabbatar da abin da muka ga dama a cikin mahaifa zuwa ƙayyadajjen ajali, zuwa lokaci da yake sananne ƙayyadajje. Yace to wani zai iya cewa a nan Ubangiji subhanahu wataala yana ishara zuwa ga ainihin akwai wanda Ubangiji subhanahu wataala yakan bar shi a mahaifa har zuwa lokacin haihuwarsa, shine ila ajalin musamma. Akwai kuma wanda ake barinsa, shine mafhumin ayar. Idan an ce a ciki akwai wanda nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma, kaga ashe kenan akwai wanda ba za a bar shi ba. Ce to wannan yana nuna gairi mukhallaqa din shine wanda ba za a bar shi ba har zuwa lokacin da zai kai haihuwarsa. Sai ya ce to wannan ma ai ba ana nufin, ba zai zama dole ana nufin bari ba, domin nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma, ya ce abin da ake nufi shine bayanin wato tsawon lokacin da ciki yake ɗauka a jikin mace. Wata wata 6 zake haihuwa, wata wata 7, wata wata 8, wata 9, wata ma tafi haka, wata ƙasa da haka. Saboda haka ana faɗar wato Allah subhanahu wataala yana faɗar irin wato bambancin lokuta daban-daban da ya ga dama yake halittar mutane a cikinsu. Ya ce to wannan ake nufi, amma in aka ce ana nufin bari to ba zai yi daidai da farkon aya fa inna khalaqnakum ba, domin cikin waɗanda ake magana da su babu wani bari, bare a ce barin nan da shi ake magana yana cikin ya ayyuhan nasu. To akwai wannan tafsiri na tafsirin da shi Shanqiti ya yarda da shi ya kuma ce shi ne daidai. Ana nufin mukhallaka wanda za a halicce shi halittarsa cikakkiya, mughayr mukhallaka wanda za a halicce shi da wani aibi da wata nakasa. Wato ana ishara ne zuwa ga irin mabambanta mutane da Ubangiji yake halitta, wani ya halicce shi da cikakkiyar halitta, wani kuma ya zo da nakasa. Banda shi a cikin malaman tafsiri Zamakhshari ya tafi akan wannan ra'ayi, tafsirin Kashaf. Hakanan Ar-Razi a cikin tafsirinsa, Ibn al-Khatib a cikin tafsirinsa Mafatihul Ghaib shi ma ya tafi akan wannan tafsirin, har ma yake cewa li'annahu ta'ala qala fi awwal al-aya fa inna khalaqnakum, saboda a farkon aya Allah cewa fa inna khalaqnakum, mun halicce ku, wa ashara ila an-nasi, kuma yana magana ne da mutanen da ya buɗe maganar da su, ya ce ya ayyuhan nasu. Fa yajibu an tuhmala mukhallaqatun wa mukhallaqatin wa ghayr mukhallaqa ala man sayasiru insana. Ci to ya kamata a ce wannan mukhallaqatin wa ghayr mukhallaqa din da aka faɗa a ɗauka ana magana ne akan wanda zai zama mutum har a haife shi.
Wa zalika yab'udu fi as-saqti, wannan kuma zai yi ba a ce bari ne, fa innahu qad yakunu saqtan wa lam yatakamal fihi al-khilqa, domin in ya zama bari to babu halittar ma tare da shi, bata cika ba. To kuma nan ya kamata ya zanto ana nufin cikakkiyar halittar. Ibnu Ashur a tafsirinsa shi ya zo da wani tafsiri na uku, wanda ni ban ga wanda ya yi shi ba sai shi. Ya ce mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa, ya ce sifa ce da ta lizimci wannan tsokar da ake magana. Wato wannan tsokar tana yi da mataki guda biyu. Matakin farko za ta zanto ba ta samu cikar halitta ba, amma a hankali a hankali har ta cika halittarta. Ya ce shi ne ishara ne zuwa ga matakin da tsokar za ta zama a cikinta. Saboda haka sifofi ne, sifata ne lazima ne lil mudgha, shi abin da yake cewa kenan, sifofi ne duka biyu na ita wannan tsokar da Allah yake magana akan ta. Mun halicce ku daga tsoka, tsokan nan kuwa lokacin da za ta zama tsokar ba lalle ne za ta zama cikakkiya ba, amma kuma daga ƙarshe za ta zama cikakkiya, ya zanto komai ya fita na halittar ɗan adam a jikin wannan tsokar ce za ta fitar da ƙwarangwal na halittar ɗan adam. Kamar ya ce thumma khalaqnahu mudghatan thumma khalaqna al-mudghata mudghatan thumma khalaqna al-'alaqata mudghata 'idhaman fakasawna al-'idhama lahma. Ce ya halicci alaka, wannan wato gudan jini, ya halicce shi ya zama tsoka, tsokar kuma ya halicce ta zama kasusuwa, sannan kasusuwan kuma aka lulluɓe su da nama. Akwai hadisi na Abdullahi dan Mas'ud wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito, wanda yake cewa haddathana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa as-sadiqul masduq. Shine hadisi na huɗu a al-arba'un an-nawawiyya, hadisi na huɗu a cikin littafin al-arba'un hadisan. Yana cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman. Ɗayan ku ana tattara halittarsa a cikin mahaifiyarsa kwana 40. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, sannan ya zama tsoka, wato ya zama gudan jini kwatankwacin haka. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, sannan ya zama wato tsoka kwatankwacin haka. Thumma yab'athu Allahu malakan fayu'maru bi arba'i kalimat, sannan Allah ya aiko mala'ika, mala'ikan na umarce shi da maganganu huɗu, da umarni uku guda huɗu. A ce da shi uktub amalahu wa rizqahu wa ajalahu wa shaqiyyun aw sa'idun. Ce ka rubuta aikinsa da arzikinsa da ajalinsa, dan wuta ne ko dan aljanna. Thumma yunfakhu fihi ruh, sannan a busa masa rai. Har zuwa ƙarshen hadisin. Wani hadisi na Abdullahi dan Mas'ud hadisi ne da malamai suka tattauna a kansa, domin a zahirinsa yana da iskali, a zahirinsa yana da iskali. Ruwayar da take cikin al-arba'una nawawiyya an ƙara kalmar nutfa a farko, ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan. Wannan nutfatan baya cikin sahihaini, baya cikin ruwayoyi. In aka ka ƙara nutfatan to ka ƙara kawo matsala kuma. Dama a haka wajen fahimtar sa akwai matsala, to kuma ƙara nutfa ka ƙara kawo wata matsala sabuwa. Saboda haka babu nutfa a cikin ruwayar, kamar yadda jingina Bukhari da Muslim babu wannan. Akwai ruwaya da ta saba ma wannan. A zahirin wannan ruwaya tana nuna cewa matakin halittar ɗan adam shine zai bi waɗannan matakai. Yujma'u khalquhu fi batni ummihi, ana tattara halittarsa a cikin mahaifiyarsa kwana 40, sannan sai ya zama alaka, sai ya zama gudan jini, sannan gudan jini ya kwana 40, sannan ya zama gudan tsoka, sannan gudan tsoka ta kwana 40, sannan kuma sai a fara batun busa masa rai. Kaga kwana 120 kenan, wata huɗu. Wata uku ko? Wata huɗu. Eh? Wata huɗu. To akwai hadisi na a cikin Sahih Muslim, hadisin Huzaifa ibn Asid, yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza marra bin nutfati 42 layla, Idan ɗigon maniyyi ya yi kwana 42 a cikin mahaifa, wa ba'atha Allahu ilaiha malakan fasawwaraha wa khalaqa sam'aha wa basaraha wa jildaha wa lahmaha wa idamaha. Idan ɗigon maniyyi yayi kwana 42 a cikin mahaifa, sai Allah ya aiko da mala'ika ya suranta wannan ɗigon maniyyin, ya halicci jinsa da ganinsa da fatarsa da namansa da kuma ƙasusuwansa. Kaga wannan hadisi yana nuna cewa a cikin kwana 40 gaba ɗaya za a haɗa halittar, ba a kwana 120 ba. A cikin kwana 40 za a haɗa wannan halittar. Kaga wannan ruwayar ta saba ruwayar Ibn Mas'ud wacce take nuna kwana 120, zahirin ruwayar Ibn Mas'ud kenan. To sannan bincike na ilimi, ilimin likitanci na zamani, sai ya tabbatar da cewa yaro a cikin mahaifiyarsa lokacin da yake ɗigon maniyyi har zuwa lokacin da zai zama ya an cika masa halittarsa, yana bin mataki ne guda uku. Mataki na farko shine matakin wato ƙwayar maniyyi ɗin, wannan cell ɗin da yake ɗauke da rayuwar da yake cikin maniyyi, wanda zai haɗu da ƙwayar haihuwa da take tare da mace na ruwan mace. Wannan shine matakin farko na haɗuwar waɗannan abubuwa su ƙyanƙyashe juna, a ƙyanƙyashe wannan ƙwan. To sun ce wannan duka yakan tabbata ne a cikin kwana 7. A cikin kwana 7 sannan za a gama haɗa waɗannan cells ɗin duka, waɗanda duk suka danganci kowace gaba ta rayuwarsa, kowane abu na jikinsa, kowane abu na jikinsa za a gama haɗa shi daga sati 1 ne zuwa kwana 13. Daga sati 1 zuwa kwana 13 za a gama wannan. Sai zuwa mataki na biyu shine lokacin da wannan ƙyanƙyasassan ƙwan zai juye ya koma, wato ya koma jini, ya koma gudan jini. Shi kuma wannan daga kwana 15 ne zuwa kwana 24. Daga kwana 15 zuwa kwana 24 yakan juye wannan ƙyanƙyasasshen ƙwan, yakan juye ya koma abin nan, ya koma gudan jini. To sannan kuma wannan gudan jinin zai sake juyewa ya koma tsoka daga kwana 25 zuwa kwana 42. Zuwa kwana 42. Wannan shine abin da at-tibbul hadith, ilimin ilmul ajinna na zamani ya tabbatar. Wannan shi yake daidai da hadisin Hudhaifa ibn Asid al-Ghifari, dan cewa idza marra bin nutfati 42 layla, idan ya zanto dugon maniyi yayi kwana 42 wato a cikin mahaifiya, ba'atha Allahu ilaiha malakan fasawwaraha wa khalaqa sam'aha wa basaraha wa jildaha wa lahmaha wa 'idamaha. Kaga cikar halitta kenan a cikin kwana 42. To hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Usman bin suka ce hadisin Abdullahi dan Mas'ud shi ma babu inda ya nuna cewa waɗannan abubuwa guda uku da ya ambata, da nutfa da alaka da mudgha, dukkaninsu sai sun yi kwana 40 40. Hadisin bai nuna haka ba, domin a cikin ruwaya da Muslim ya kawo, lafazin ruwaya Muslim ya fi fito da abin sosai, domin cewa inna khalqa ahadikum yujma'u fi batni ummihi 40 yawman, ko inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman. Ɗayan ku za a tara halittarsa, yujma'u za a hada halittarsa, a hada halittarsa, ce za a hada halittarsa ma'ana komai nashi zai hadu, shine yujma'u khalquhu, za a hada halittarsa a cikin mahaifiyarsa. Sai ya ce 40 yawman, a cikin kwana 40. Sai ya ce summa yakunu fi zalika alaqatan mithla zalika, summa yakunu fi zalika Ai fi 40 yawman fi zalika, wannan zalikar ita ce wadda bata zo ba a cikin ruwayar Muslim, a cikin ruwayar Bukhari. Thumma yakunu fi zalika, sannan ya kasance a cikin waɗannan kwanakin 40 alaqatan, wato gudan jini, shi ma mujtami'atan, a hada shi kamar yadda aka hada wancan dugon maniyi ya ɗauki dukkan wani sirri na rayuwarsa. Wato misla zalika ay misla jam'i almarhalatu alula, abinda ake nufi kenan, ba wai ana nufin 40 din ce ta maimaitu ba. Sannan kuma thumma yakunu mudghatan, sannan ya zama tsoka fi zalika, a cikin wannan kwanaki 40, misla zalika, shi ma a hada shi kamar wancan. Saboda haka duk anan ana faɗar hada shi din ne a cikin waɗannan kwanaki 40. Saboda haka ba wai ana nufin a cikin kowanne zai yi kwana 40 ba, domin shi kansa hadisin ai bai maimaita kwana 40 din ba. Kwana 40 din sau ɗaya aka faɗe ta. Misla zalika ake faɗa, misla zalika ay misla jam'il marhala al-ula, yadda aka hada matakin farko haka za a hada abin nan. Saboda haka wannan shi zai tafi daidai da ruwayar da ta zo ta Huzaifa ibn Asid, cewa a cikin kwana 42 za a gama halittar ɗan adam gaba ɗaya, a duka shape ɗin halittarsa da komai nashi na halittarsa da gaɓoɓinsa duka za su bayyana. Akwai wata ruwaya a cikin Musnad Imam Ahmad, ruwayar Abu Zubair an Jabir, wacce za ta ƙara ƙarfafi wannan, za ta ƙarfafi ruwayar Asid. A ciki ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce idza istaqarrat an-nutfatu fi ar-rahimi 40 yawman aw 40 layla bu'itha ilaiha ko ba'atha Allahu ilaiha malakan. Annabi yace idan mani ya sauka ya tabbata a cikin mahaifa kwanaki 40 ko dareraki 40, sai Allah ya aiko masa da mala'ika. Kaga kenan busa rai yana zuwa bayan 40. Saboda haka ana busawa rai wato a cikin 40 ta biyu, wato bayan 40 ta farko an gama cikar halittarsa, in ya shiga mataki na gaba to a lokacin ne kuma ake busa masa rai. A wajen likitoci suna ganin tun daga lokacin da wato shi wannan maniyin ya shiga mahaifa, da wannan ƙwayar halittar da kuma ƙwan halitta ɗin, dukkaninsu masu rai ne. Don haka waɗanda suke mulhidai, masu faɗa da addini ko masu ƙaryata addini, sukan ce to menene za a zo a busa masa rai, daman ai can ma masu rai ne, wani busa rai kuma za a yi? Saboda haka sai su ƙaryata maganar a hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da yace za a busa masa rai, za a aiko mala'ika ya busa masa rai. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah a cikin At-Tibyan fi Aqsam al-Qur'an, shafi na 351, yayi magana akan rayuwar abin da yake cikin ciki kafin a busa masa rai da kuma abin da bayan an busa masa rai. Yake cewa fa in qila al-janin qabla nafkhi ar-ruhi fihi hal kana fihi harakatun wa ihsas am la? Al-janin, jinjiri, lokacin da yake ciki kafin a busa masa ruhi, shin yana motsi kuma yana ji ko baya da motsi? Yana da haraka ko baya da haraka? Babu shakka a ilimin likitanci tun a satin farko ma ko sati na biyu, su cewa daga sati na biyu ne ko na uku za a fara jin, wato za a fara jin bugun abin nan, bugun zuciyar shi wannan abin da za a halitta din, tun kafin ma a kai ga cika halittar tashi za a ji motsinsa da sauransu. To wannan motsin da yake yi shi suke ba wa sunan rai, cewa mai rai ne. Wannan kuma rayuwar shin ita ce ruh ɗin da ake magana? Mu a wajenmu musulmi ruhi sirri ne daga sirrin Ubangiji, ba wanda ya san shi. Wa yasalunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Saboda mu ruhi sirri ne a gurin na sirrin Ubangiji. Wannan motsin da shi wannan ɗan tayin yake a ciki kafin a kai wannan marhalar kwana 40 ɗin, wanda sai bayan 40 ɗin ta cika, mu a wajenmu Yadda nassi ya nuna ake aiko mala'ika. To wannan motsin da yake yi shine busa masa rai a wajen mu ba shi bane, ko da kuwa zai yi motsi. Shine nan Ibn al-Qayyim yake cewa kila kana fihi harakatun numu wal iktiza kan nabati. A wannan lokacin kafin a sa masa ruhi yana da motsi na da zai iya tsotsar abin da zai buƙata na ci abincinsa, kamar yadda annabat, wato tsirrai, dukkan tsirrai da muke gani suna da rai, amma ransu shine rai na ruhi irin wanda ake sawa ɗan adam. To su yana da irin wannan ruhi irin na nabat, yana da irin wannan wato motsi irin na nabat, irin na tsiro wanda yake da shi. Walam takun harakatu numuwihi wa iktidaihi bil iradati, amma ba haraka ce iradiya ba, ba irin motsi da nake yi ko kake yi ba. Motsin mu na irada ne, in ka ga dama ka tashi, in ka ga dama ka zauna, in ka dama ka ci, in ka ga dama ka furzar, kaga motsi ne na irada. Wancan ko motsi ne na wani motsi ne wanda babu irada a cikinsa. Yaro a wannan marhalar baya da zaɓi na me zai tsotsa, me ba zai tsotsa ba. To shine ya ce falamma nufikhat fihi ar-ruhu indammat harakatu hissiyatihi wa iradatihi ila harakati numuwihi wa iqtidaihi. Kaga kenan akwai motsi da yaro zai riƙa yi tun kafin akai matakin, wato jariri zai riƙa yi tun kafin akai matakin busa masa rai. To wannan motsin ba shine an busa masa ruhi ba. Wannan ruhi wani sirri na Ubangiji, yana kasancewa bayan Ubangiji subhanahu wataala ya gama halitta, sannan yake aiko mala'ika ya busa masa ransa. Akwai iskali mai yawa dangane da shi wannan hadisi da wannan aya, wanda wannan shine dan takaitaccen bayani, watakila zai warware matsalar. Akwai magana ta Ibn Taymiyyah da ya a cikin Jami'ul Masail, jalladi na farko, shafi na 77, da suna da alaka da alaq, wato gudan jini da Allah subhanahu wataala ya danganta halittar zuwa gare shi. Amma lokaci yayi, abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.